Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atal muslimin. Yau 5 kenan ga watan 2 shekara ta 2021, wanda ya daidai da 22 ga watan 6 1442. Wannan shine tsokaci na biyu dangane da abin da ke faruwa game da wannan bawan Allah, wato Malam Abdul Jabbari a nan jihar Kano. Kamar yadda kowa ya ji a ƙarancin lokaci, mun yi tsokaci na farko, wannan shine na biyu, dangane da cewa yana karanta wasu hadisai, yana zagin manzan Allah, kuma yana zagin sahabban manzan Allah, yana zagin iyalin gidan manzan Allah, tare da cewa dukkanin wanda yake da hankali da adalci ya san wani labari ƙarya ne. Kuma babban abin kunya, abin da ake cewa wai yaro ya tsinci haƙori, abin dariya, abin kunya, abin takaici, a ce malami daga cikin malaman jihar Kano shi ne wanda zai buɗe baki ya ce wai hujjar da za a kafa a kan cewa irin wannan karatu da yake na zaƙulo wannan ƙazaman zantuka na Yahudawa wanda ba su da alaƙa da manzan Allah, ba su da alaƙa da sahabban manzan Allah, ba su da alaƙa da musulunci, har malami ya buɗe baki ya riƙa cewa wai an ga abin da ya faru a lokacin da rigima Mai Tatsine ta faru. To madalla, duk da ni ba hurumin da zan magana ba ne wannan akai, a lokacin da aka ce an yi wannan rigima ta wani mutum wai shi Mai Tatsi ne, ni lokacin ma ina firamare, ina ƙarami, ban san me yake faruwa ba. Amma mun ji cewa duka rigimar da aka yi completely a Kano kwana 2 ce. Amma yau saboda rashin adalci da kaucewa son zuciya da ba sa iya yi, rigimar Boko Haram yau shekarar ta nawa a Najeriya? Shin Abdul ne ya ƙirƙiri Boko Haram ko Izala ce ta ƙirƙiri Boko Haram ta rene su? Wannan abu ne ma'arufin, komi jahilcin mutum, komi rashin adalcin mutum, komi rashin hankalin mutum ya san cewa Boko Haram renon Izala ne, ita ta rene su. Shin yanzu a Najeriya an hana su karatuttukansu? A jihar Kano an hana su karatuttukansu saboda sun reni waɗancan. An yi rigimar wancan, in an yi ta ta kwana kaɗan, wannan an yi ta ta shekaru da yawa, har yanzu ba su janye ba. Shi yasa duk mutumin da ya bar Allah bai da basira in ba zai adalci ba. Shi yasa Qur'ani ya ce la yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tsanar mutum da ƙinsa da gaba da zuciyarku take sawwala muku kar ta hana ku yin adalci. Yanzu kai baka jin kunya a gaban masu hankali kai bayanin nan ka watsa a duniya kana alakanta da awar da wannan bawan Allah yake yi da magana Mai Tatsi ne, baka alakanta da magana Boko Haram ɗin da Izala ta rene su, ta yaye su, yanzu su ci gaba suka kawo wa Najeriya ko kwance hankali ko tashin hankali. Dan me aka bar ku ko kuka ci gaba da da'awar ku? Alhali matasan da suke sauraron Abdul Jabbar, babu wani matashi ɗaya da ya tashi ya ce dole sai ka yarda da awar da yake. Ba wani matashi ɗaya da ya ɗau makami ya je ya farwa wasu mutane ko ya kama wasu mutane ko ya koma daji. Amma zo a ce da'awarsa ita take kawo fitina, har ana alakanta wani zance na rashin adalci, na rashin tunani da cewa wai za a alakanta zancen da Mai Tatsi ne. Shin hadisan Mai Tatsi ne ya rubuta su, ko ku kuka rubuta su, ko magabatan da aka ce sun rubuta su suka rubuta su ne? Saboda haka kada ya zama kai mai saurare kana tare da hankali, kai ba dabba ba, a ɗauke maka tunani da irin wannan bayanan. Dan me yasa ku ba a hana ku ba da kuka reni waɗancan suka zama abin da suka zama yanzu a Najeriya, sai shi za ku zo ku alakanta wani zance mara kan gado, mara adalci, mara tunani a cikin zancen? Dukkanin abin da yake faɗa magana ce wanda a tsokacina na farko na yi magana na ce kun ce ba haka ba ne, ya ce a duba littattafan a gani. Me ba ku faɗa ba? Gidan Annabi kun mai da shi kamar gidan karuwai, har ɗan daudu ke shiga gidan Annabi, haka kuka ruwaito a cikin Sahih Bukhari. Har ka zo ka cika fuska da ciyawa ka riƙa cewa wai duk wani mai muguwa aƙida ko Tatsine ko Ƙalaƙato ko Abdul Jabbar ko wani ɗan ɗariƙa. Yau na faɗa abin kunya, abin mamaki, wanda bai kamata ma a ce kun yi wannan ba. Dukkanin wani mai ɗariƙa a Najeriya yanzu kafiri yake a wajen mai Izala. Kuma yau ku kuka haɗa kai kuka ce A zo a yaƙi wannan. Wannan abin mamaki ne, abin dariya ne ga wanda yake da tunani da hankali. Misali, kuna alakanta cewa fitina za ta tashi, za a rasa yadda za a yi da ita. Ku da kuka reni waɗancan suka tada ita, har yanzu aka rasa yadda za a yi da ita, an hana ku karatun ku na addini. Waɗanda suka taso da matasa suka mai da su, gara ma ka zauna da wani mahaukacin, domin mutum ya buɗe baki ya ce shi Allah ne, komai ma Allah ne, gara ka zauna da mahaukaci da ka zauna da wannan mutumin. An hana ku gudanar da addinin ku ne ku? An hana ku karantarwar ku? To abin da muke fata a nan gurin, ya kamata ku tuna akwai lahira. Idan kuna da wata damar da kuma ni alhamdulillah, tunda yanzu abin da muke ji a cikin gari na jama'a, mun tabbata suna kallon ku tsirara, tunda yanzu suna aka yi muku ma 'yan maja, saboda hujja ta ƙare, ba abin da za ku iya faɗa sai dai ku raɓa da hukumomi da 'yan siyasa wanda za ku yi amfani da su, su ba tare da hujja ce suke buƙata ba, suna amfani da ƙarfi ne domin su danna wanda bai isa komai ba a danne. Amma mune muku nasiha daga ku har hukumomi, ku yi wa Allah, ku yi adalci, ku duba abin da aka gaya muku ɗin haka yake ko ba haka yake ba. Saboda haka kar ku manta, babu yadda za a yi a rayuwa mulki ko za ka yi shi daga nan har tashin kiyama, to ba za ka hana addinin da Allah ya ce a yi ba. Ɗan lokaci ne Allah yake arama. Kuma alhamdulillahi muna ƙara nasiha ta musamman ga shi Malam Abdul Jabbar, bayanan da yayi sun yi daidai. Duk wani wanda ya zo da gaskiya ba a karɓar ta lokaci guda, sai an tsangwame shi, sai an mai ƙarya, sai an mai ƙazafi. Duk adalci mai adalci bai kai manzon Allah ba, amma saboda ƙiyayyar marasa son gaskiya sai da suka kore shi daga cikin gari ya tafi daji ya zauna a kogo. Duk adalci mai adalci ba zai kai annabawa ba. Da Annabi Musa ya zo da gaskiya sai da aka kore daga cikin Misir ya tafi wani gari ya shekaru masu dama. Duk annabin da ya zo, ba wani annabi da ya zo wanda ba a ƙaryata shi ba. Saboda haka idan wani ya zo ya ce zai kwaikwayi layin da annabi ya zo da shi ya fito da mutane daga kan bata zuwa gaskiya, dole ne haka ta faru. Amma kar ku manta, idan kun ɓoye wa mutane wani abu da yake zuciyarku don biyan buƙatar ku, don kun kasa kare abin da kuke kai, Yahudawa sun ɗora ku akan ƙarya, yanzu kuma an ce ƙarya ce, kun san ƙarya ce, kun fito ta wannan layin, ba za ku ɓoye wa Allah ba. Saboda yastakafuna minan nasi wala yastakafuna minallahi. Kuna ɓoye wa mutane ne gaskiyar abin da ke cikin littafan nan saboda kun jahiltar da su. Wasu kun haɗa su da ganguna suna ta kiɗa, ba karatun ƙur'anin, ba karatun hadisan, ba su san tarihin manzan Allah ba, iya sunansa kawai suka sani a titi. Ta ina za su san addini? Wasu kun ce su zama su ne su alloli ne, suna iya zama Allah, suna iya mai da kai Allah, kowa ma zai iya zama Allah. Yaushe ne suka duba Qur'ani suka ga wani daga cikin annaban Allah ya irin wannan kalmar? Duka an ƙyale ku, kun baje tabarma ku, kun yi shanya tare da yanci na addini da gwamnatin Najeriya ta ba duk wani mai addini, kuma sai ku alakanta, wato kamar alƙalanci ne wannan, ka je ka kai ni ƙara gaban alƙali, alƙali ya ce mene maka, ka ce a'a kana tunanin nan gaba kada in zalunce ka ai ma hukunci. Abin da fa kuka kenan. Yanzu wannan alƙalin zai mun hukunci akan wannan? Wai ka kai ni ƙara saboda nan gaba ka in zalunce ka ai mun hukunci. Abin da kuka yi ba Allah nan, kun ce ta da hankali, ta da hankalin waye? Waye zaga, waye kai farmaki? Asali ma ku kuke tayar da hankalinsa, kuna yi masa barazana, kuna kai masa farmakin. Yau kuma kun juye magana saboda kuna ganin Allah ma kamar wayo kuke mai, bai san abin da yake faruwa ba, ku ne kuka san abin da yake faruwa. Saboda haka ku daina kaɗe tunanin jahilai da an yi magana ta gaskiya tantagarya ta fito, ku tara garken waɗanda ba su san gabar da yamma ba addini, kun cika fuska da ciyawa, sai da an yi magana ce an ga abin da ya faru a Mai Tatsi ne. Eh, an ga abin da ya faru Mai Tatsi ne, ba a ga abin da ya faru a Boko Haram ba. Shin Mai Tatsi ne shi ya kawo Boko Haram ko Izala ce ta kawo Boko Haram? Ba mu ga abin da ya faru ga 'ya'yanmu ba, an mai da su suna cewa su Allah ne, kamar yadda Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ce ban sanar da ku akwai wani Allah sai ni ba. Ba ku mai da 'ya'yanku suna kwaikwayon abin da Fir'auna ya yi ba? Ku an ce ku daina gudanar da harkokin addini. Shin ba ku mai da 'ya'yanmu ga sunan suna ta gararan ba a titi kamar dabbobi wai da sunan wani addini takuta? Menene takuta a musulunci? Da matan aure da 'yan mata da matasa an cakudu ana kiɗa, an hana al'umma sakewa a cikin gari, an kawo gosulo a cikin gari. Duk wannan ranar kowa hankalinsa a tashe yake. Menene addini a wannan? An bakku kun yi wannan. Sai mutumin da yake gefe ya faɗa ya ce ga abin da ya karanta ya gani. Saboda haka mu ba mu da wani gefe a nan gurin. Mune muku nasiha, idan kun samu dama, Daga hukumomi sun goya muku baya, wallahi ba za ku samu goyon bayan Allah ba. Allah sai dai muku jinkiri. Ko Kirista wanda yake cewa Isa ɗan Allah ne, kai wa ƙazafi, kai wa sharri, kai wa zalunci, Allah ba zai bakka ba. Balle mutumin da yake kare martaba ta manzon Allah. An yi rubutun ƙarya, an yi wa annabi ƙarya a littattafan nan. Dama ƙoƙarin da muke ta faɗa kullum muna kenan. Ni kaina ina da littattafan da suke cewa annabin yayi zina, ina da su. Annabawa sun yi zina, annabawa 'yan ta'adda ne, in sun ga matarka tana da kyau su kashe ka su ƙwace matar, duk a cikin littattafan nan. Dan me ba za a faɗa ba dan musulmi su kauce wannan tsinannen zance? Wai amma a haka ƙoƙari kuke wannan tsinannen zancen a ɗorawa cewa eh annabi yayi kaza yayi kaza, ana juya fassara. Dama wannan irin sharrin da ƙazafin da ƙaryar da abu ya gagare ku, sai ku dawo ku rabu da gwamnati ku ce ana juya fassara, ana nema ta da hankali. Idan gwamnati bata gane ba, kuna tunanin Allah ma bai gane ba ne? Saboda haka wannan zalunci da kuka yi, ku tabbata kun kamar kun yi wa kanku tsirara ne cikin al'umma. Abin da yake ba mu mamaki da ɗora kai, mutumin da ma bai san komai a cikin hadisin ko Ƙur'anin ba, sai ka je yana cewa ai wannan malaman ba haka ya kamata a yi ba, a je a zauna da shi ma a ƙure shi, saboda shi bai san dawan garin ba, ji yake da an zauna ƙurewa za a yi. To wannan ya nuna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, kun ɗauki addini maciya, kun ɗauki addini maciya abinci ne kawai. Saboda me? Ku kun ƙadan da ne lokacin da aka ce gwamnati ta ce ga wata 'yar sadaka za ta ba malamai, ku za a miƙawa. Duk mai irin wannan da'awa bai da tunanin cewa gwamnati ta bashi ₦5, ko ba in kuma gwamnatin tana bashi ₦5 ɗin ta faɗa, kuma ko miliyan nawa gwamnati take ba musulmi, bai kamata ya ga irin wannan tashin hankalin ya shiru ba. Ya kamata ya faɗi gaskiya don a saita mutane akan musulunci na gaske. Saboda haka Malam Abdul Jabbar, abin da aka yi maka na yadda ni ma ba kai aka yi wa ba, musulunci aka yi wa, littafin Allah aka yi wa. In sun isa su masu ilimi ne, waɗannan abubuwan da ake karantuwa su zo su gyara su, kuma su zo su bayani. Ai dama an ce mana waɗannan bayanan bayani suke kan Ƙur'ani. To ku fito kuma kamar yadda in ya karanto hadisin, ku zo ku yi bayanin, ku kawo aya, ku ce ga ƙarƙashin ayar da wannan bayanan suke. Ai shikenan labari ya ƙare. Domin ku kuka rubuta ma a cikin hadisan kuka ce innal hadisa sayafshu anni fama atakum anni yuwafiqul qur'ana fa huwa minni wa ma atakum anni yukhalifu alqur'ana fa laysa minni. Shikenan zancen rigima ta kare daga kan wannan hadisin ma, inda gaske kuke. An ce duk zancen da aka gani a zo ga sikeli qur'ani. Idan wannan hadisin ya ce fari ne, qur'ani ya ce eh fari ne, zance ya kare, an wuce gurin. In ya ce baki ne, qur'ani ya ce baki ne, an wuce gurin. Idan hadisin ya ce baki ne, qur'ani ya ce fari ne, ai fatali da shi. Ba haka kuka ce ba hadisin annabin ya ce? Saboda haka muna maka fatan alkhairi tare da addu'a. Duk inda azzalimi yake, in yi zalunci, Allah ya buɗe ƙofa ga musulmi ka yi addu'a. Wala manin tasara ba'da zulmi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda ya nemi taimako bayan zaluntarsa da aka yi, Allah ya ce bai da laifi, wannan bai da laifi. Saboda haka ba mu da wani makami da ya fi makamin addu'a. Duk wanda ya munafici, ya faɗi abin da ba shi kenan ba, ya yi ƙazafi, Allah ga ka gashi. Idan ya gagari mu ‘yan uwansa ‘yan adam, mu mun yi imani zancen banza ne, ba za ka gagari Allah ba. Saboda haka ku ko mabiya, ku sa su gaba, ku dame su, ku takura su, ku hana su sakat, ku ce su zo su faɗi cewa ba wannan hadisan. Ni wallahi na sha faɗa, duk wani ɗa da ke doron ƙasa ƙarya yake yi, ƙarya yake, ba ɗan da bai ƙaryata hadisi. Kun ga duk sun ruɗe. Ai da an yi magana an ce Sahih Bukhari ya ce kaza, ana ganin kanan Qur'ani ne, wani gurin ma ya fi Qur'ani. Qur'ani ya ce alwasiyatu lil walidaini, ai an samu Sahih Bukhari ya ce la wasiyata lil warisi, sai Qur'ani ya ce ƙarya ne wannan, kowa ya faɗe shi, dama ba manzon Allah ya faɗe shi ba. Gashi nan banda hadisan da Qur'ani zai ce ayi abu, su ce kada ayi, su keta mutuncin annabi. Ga annabi nan yana yawo a gari ba riga ba takalmi a siffan mahaukaci, gashi nan a Riyadus Salihina, duk hadisan sunan ga sunan sun faɗi irin wannan cin mutuncin na annabi. Ka zo kai dan neman suna, dan neman zakalkalewa a san kai ne, wai a zo a jona a duniya, a zo ni ba neman suna nake ba, la fakara. To ko neman suna kake kai ka kai awa kuma cin dango ake ci har da su kaza. Ai ba ta kai ake ba, waɗanda suka yi rubutun can sama ta su ake yi ma tukunna. Waɗanda suka rubuta wannan ƙaryar an ƙalubalanci cewa ƙarya ce suka rubuta, ga ta nan illa masha Allah, daga cikin Bukarin har cikin waye, ƙarya ce ga ta nan illa masha Allah. Kai ai ba ta kai, shi yasa ka ga ba a damu da kai ba kana ihu. Ai ta su da suka yi rubutun ake yi, domin ko da suna raye yanzu za a kalubalance su cewa wannan ƙarya ce, kuma sai sun tabbatar da ƙarya ce. Saboda haka wannan 'yan bani na iyan Masu tsagalgalewa a zo a jona da duniya, kowa yana ji, a ba mu awa 3 mu yi, kai ba ta kai ake ba, wanda ya rubuta ma an ce ƙarya ya rubuta tukunna, ba kai ba ma tukunna. Saboda haka Malam Abdul Jabbar, muna fata Allah ya karfafe ka, Allah ya karfafe ka, Allah ya cusa mana haƙuri da mu da kai akan duk abin da aka yi na cin mutuncin manzon Allah. Kada wasu mutane su buɗe mana ido, kada su razana mu. Fala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Ba rauni, ba gudu, ba ja da baya. Duk inda mutum ya kai, illa iyaka ya ce ya hana ka ka faɗa, to ya hana ka kuma kai aikin da Allah ya saka nan kuma abadan ba zai yiwu ba. Saboda haka muna ji hankali ga hukumomi, waɗannan da suka baibaye ku a gindinku suke kunna wutar fitina, su koma gefe su ce wani ya kunna. Waye kunna wutar fitinar abin da muke magana na Boko Haram? Ba Izala bace? To ya aka yi? Ai ya kamata in za a yi adalci a ce to duk mai aƙida Izala a hana shi tun da sun reni waɗancan. Kaga in aka hana su mun san adalci ake yi. To wanda bai kunna fitina komai ba, magoya bayansa ba su kunna kowace irin fitina ba, ya faɗa ya karanta haka yake. Kuma mu ma abin da muke ta da'awa kenan tuntuni, mu karanta ga rashin hankali, ga ƙarya, za ka yi aiki iri kaza ka zama kamar annabi 70. Yanzu ni na isa a ce zan ina da matakin da na fi gwamnan Kano. In na faɗa jiya, gobe na faɗa, ƙarshen ta sai ka gan ɗau mataki. Amma an rubuta a cikin littattafan, ga wani littafin nan Durratun Nasihina, akwai aikin da za ka yi ka kai daraja irin ta annabi 70. Kuma sai dan an ce ƙarya ne ku zo ku ce ana zagin sabon manzo Allah, ku juya magana. Idan kun yi wa mutane lauya kun juya magana, za ku yi wa Allah ne? Saboda haka dukkanin malaman da suke da wannan tunani na zaƙulo ƙaryan nan ta Yahudawa da ƙazanta da aka ɗora mutane suna ta musulunci suke, alhali ba musulunci suke ba, muna fata Allah ya dafa masa. Ba muna magana kan iya Malam Abdul Jabbari ba, kan kowane malami da zai fito da irin wannan rashin hankalin ya saita 'ya'yanmu su zama adalai, su zama masu hankali, su zama masu mutunci, su zama masu adalci, kar su zama 'yan ta'adda. Muna raka shi da goyon baya kowane iri na addu'a da goyon baya kowane iri. Saboda haka wannan shine tsokaci na na biyu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.